Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, ga tambayoyi kamar haka. Mai tambaya na farko yana cewa idan mutum ya shiga masallaci ya yi nafila, ma'ana tahiyatul masjid, to bayan sallar la'asar ma zai iya wadan nafilan ko ba zai yi?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wannan matsala ne wanda malamai suka yi saɓani saboda hadisai guda biyu wanda zahirinsu haɗa su yake da wahala. Shine hadisin da yake cewa idza dakhala ahadukum al-masjida falyarka raka'atayn qabla an yajlis. Inda yanku ya shiga masallaci ya yi raka'a biyu kafin ya zauna. Da kuma hadisin da yake cewa la salata ba'da al-asri hatta taghruba ash-shams. Babu nafila bayan la'asar har sai rana ta faɗi. Ko manzo Allah sallallahu ya hana ai nafila bayan la'asar sai rana ta faɗi. Wannan hadisin ya ce ya hana ai nafila bayan la'asar, wannan kuma ya ce in ka shiga masallaci kai nafila. To ko duk malamai kowa da yanda yake kallo. Imamu Shafi'i shi ya tafi cewa inda hana nafilan nan da aka yi bata shafi tahiyatul masjid ba. In ka shiga masallaci, tunda an ce maka in ka shiga masallaci kai sallah raka'a biyu, to ko da lokacin da aka hana ne hanin bai shafa ba. Sai na ce musu zawatul asbab, da nafilan da za a yi lokacin da za a yi harama da haji ko umra, da nafila na bayan dawafi, da kuma nafila na lokacin da kai alwala, irin wanda dama duk lokacin da ya alwala sai yayi nafila. Mafi yawan malamai sun tafi cewa ba a yi a lokacin da aka hana. Su kuma sun ɗauki hadisin da ya ce in za ka shiga masallaci kai nafila raka'a biyu, cewa in ba lokacin da aka hana wani. Suka ce hanawa ana ƙaddamar da hanawa akan umurni, saboda jam'ul mafasid muqaddamun ala dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masali. Tun kuɗe cutarwa ana gabatar da shi akan jawo amfani. Nafila jawo amfani ne. Kin yin nafilan kuma lokacin da aka hana don kar ka je ka faɗa haramun ne, tun kuɗe wani abu ne da zai cutar da kai, shine laifi. Sai suka ce to irin wannan in suka haɗu sai ya zama ba za ka yi abun nan ba, ba za ka yi nafila ba, za ka yi nafilan ba. Saboda haka sai ka gabatar da hanin akan wato ainihin umarni, tare da cewa kuma ƙari da cewa kuma shi nafilan tahiyatul masjid din mustahabbi ne ba farilla ba ne. An so ne ka yi, ba wajibi ne ka yi in ka shiga masallaci ka yi raka'a biyu ba, kana iya zaman ka, amma dai an so ka yi. To tunda mustahabbi ne, wancan kuma an hana ne, to kada garin neman lada ka je ka samu alhaki. Suka ce ba za a yi ba. Wannan shine fahimtar mafi yawan malamai. So wanda yi ba za a ce don me yasa yi ba, wanda kuma bai yi ba shi ma ba za a ce don me yasa bai yi ba. Na'am.
Mai tambaya na biyu yana cewa wai shin da gaske ne ko ba da gaske ba a gidan annabi ana yin wata 3 ko fiye da haka ba a ɗora tukunya a gidansa ba?
To abin da muka karanta wata biyu ne. Wanda ya karanta, wanda ya fassara masa hadisin ne bai fassara shi a daidai ba. Da aka ce wata uku na wucewa, jinjirin wata ake nufi guda uku, salatu ahillati ko salasatu ahilla. Jirajiran wata guda uku suna shuɗewa ba a ɗora tukunya a gidan manzala sassama ba. Sai Aisha ta fassara ta ce shahrani fi ahillatin salasa, wata biyu a cikin jinjirayen wata guda uku. Ma'ana idan an ga wannan jinjirin watan ya kama har a sake ganin wani, kaga kwana 30 kenan, ba shine wata ɗaya ba, shi ma bara a ce ba har a sake ganin wani jinjirin na uku, kaga wata nawa kenan? Wata biyu. So wata biyu ne ya tabbata shaharaini, kuma ya zo a wasu hadisan ma shaharaini din wata biyu. An ce a shahar kwanakin watan ake nufi, alhilalu kuma tauraron watan ake nufi. To taurarin wata guda uku suna shuɗewa ba dai ba abinci a gidan manzon sama, ma'ana kwanakin wata guda biyu kenan, kwana 60 ba a ɗora ba, ba na nufin kwana abin nan wata uku ba, ba kwana 90 ba. Na.
Mai tambaya na gaba yana cewa wai an ce annabi ya hana yin aski ranar Alhamis. Malam, menene ingancin wannan magana?
To ni dai ban san ta ba ma, ballantana in san ingancin ta ko rashin ingancin ta, yanzu nake fara jin ta. Wallahu a'lam, ilimi yana da faɗi.
Wannan mai tambaya na gaba yana cewa, malam, me ake karantawa a yayin da ake yin janaza?
Sallar janaza kenan?
Na'am.
Bayan kabbara za a yi kabbara huɗu ne. Kabbara ta farko in an yi ana karanta Fatiha ko kuma ka yabi Ubangiji subhanahu wataala. Kowanne sahabbai sun yi. Abdullahi bin Abbas ya bayyana Fatiha ma ya ce don a san cewa sunna ne. Kaga Fatihan ya fi maka sauƙi. Sannan sai kai kabbara ta biyu, sai ka karanta salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kai kabbara ta uku, sai kai addu'a Allah ya gafarta mamacin, kai ta addu'o'i. Sai ka kai kabbara ta huɗu. Bayan kabbara ta huɗu, in kana so ka ƙara yin addu'a Allah ya gafarta wa mamata, ya gafarta wa wanda suke rayin ma, sai kai sallama. In ka ga dama kuma daga kabbara ta hudun kawai sai kai sallama ba tare da kayi addu'a ba, kowanne ya zo.
Malam, wannan ka ya shafi liman ne kada ko hada?
Wai ya shafi liman ne ko hadda mamu, ya shafi kowa da kowa. Wannan gaskiya ne, da yawa akwai wanda za su tsaya gum, su sun ɗauka wai liman yadda yake ɗauke maka karatun Fatiha ya ɗauke maka wannan addu'o'in. Ba haka ba ne, ai Fatiha ma sai in a bayyane ne ya ɗauke maka, ba a sirrance ba. Kuma nan addu'an a sirrance ake yi. Inda addu'an a bayyane liman yake sai kai ta cewa amin amin ya ɗauke maka. To amma a sirrance ne kai ta yi. Ko Allahumma ghafir lahu warhamhu ka iya kai ta maimaitawa, Allahumma ghafir lahu warhamhu, Allahumma ghafir lahu warhamhu. In baka iya da Larabci ba kai da Hausa ya halatta, da Hausanka ko da Fulatancinka ko da yarenka. In an yi kabbaran farko kai Fatiha, kabbara ta biyu salatu annabi, kabbara ta uku kai ta Allah ya ji kansa ya gafarta masa ya sa rahama a cikin kabarinsa, Allah ya sa ya huta, duk kai ta yi ba wani matsala. Don ba magana kake ba, addu'a kake yi. Sannan ai ta uku ma haka, kabbara ta huɗu ma in kaga dama in za a yi addu'a ka ƙara yi da Hausa ko da yarenka da ka iya. Shikenan a sallah. Kai barbarci kan sai mun sake dubawa. Wani ba barbare ne ko da da barbarci. Bari mu sake bincike a cikin littattafai. Amma dai da fulatanci kan za ka iya yi. Yawwa.
Sa ya karanta tambaya na gaba yana cewa, malam, wani lokaci ne ƙarshen dare yake shiga don mutum ya tashi ya kiyamun laili?
To ƙarshen dare yana farawa tun daga ƙarfe 1, lokacin da daren ya karkata kenan. Tun daga nan ƙarshen dare ne har zuwa ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ƙarfe 5. Amma wanne ya fi shine kamar ka ce ƙarfe 3, ƙarshe ƙarshen daren. Daga ƙarfe 3 zuwa 4, 4 zuwa wani ɗan lokaci kafin dai alfijir ya fito. To wannan shi ya fi. In ba za ka iya yi daga 1 har gari ya waye ba, har asuba ba, to ka ɗauki ƙarshe ƙarshen ya fi. Na'am.
Mai tambaya na ƙarshe sai addu'o'i.
Na'am.
Yake cewa shi ɗalibin ilimi ne, wai yana so ya fara tafsirin Alƙur'ani, wai yana neman malam ya ba shi shawara da littafi zai fara.
To ai shi tafsiri koyonsa ake yi, ban san wani littattafai wani tafsirai ne ka karanta a gaban malami ba. Saboda haka kaga ya kamata a ce ka karanta irin su tafsirul Jalalaini a gaban wani malami, a wani balarabin abin nan Sudan ne, ai Egypt, yake cewa alkalimatu ma'anaha, wanda zai kawo maka kalmomi ta baka ma'anonin su. Wato duk da ba hakan ba ne, akwai ƙarin sharhi har da hadisai ma a wani wuri. To kaga idan ka iya shi, to ka samu asasi na tafsiri kenan. Ko wani tafsiri daban ba shi ba, na yi misali da shi ne kawai, wanda dai ba dogayen tafsirai ba. To daga nan kuma kaga in ka zo yin tafsiri, abun da ya fi kar ka taƙaita akan tafsiri guda ɗaya. Wato in ka zo sai ka duba Ibnu Kathir, ka duba abin nan Qurtubi, tafsirin Qurtubi, ka duba tafsirin Tabari, ka duba irin su tafsirul Bagawi, irin su Fatawul Qadir na Shaukani, ka duba irin su Zadul Masir na Ibn al-Jawzi, irin su Adwa'ul Bayan na Shanqiti, su Taysirul Alam da sauransu. Baka kowane tafsiri in ka iya akwai inda ya kamata ka koma. Yanzu idan ayatul ahkam kake fassarawa, hukunce hukuncen shari'a, to kai tsaye ka tafi tafsirin Qurtubi, kuma ka tafi abin nan ahkamul Qur'an na Ibn al-Arabi, zaka samu bayanai da yawa. Wannan kawai in ka ɗauka ma guda biyun nan da Adwa'ul Bayan sun ishe ka. In kuma abin da ya shafi wasu kissoshi ne, to ka tafi irin su Ibn Kathir, za ka samu kissoshi da yawa irin su kabarin da sauransu. Kana buƙatan hadisai wanda za su ƙarfafa maka tafsirin aya, to su Ibn Kathir kenan. Kana buƙatan abun nan tafsirul Qur'an bil Qur'an, shi ma ka tafi Ibn Kathir din ko ka tafi Adwa'ul Bayan, ayoyin da suke fassara wasu ayoyi. Kana buƙatan lugha, ka samu fassara na wasu kalmomi na lugha, sai ka tafi irin su Fathul Qadir, wato littafin abun nan Shaukani.
To haka nan idan ka ƙware kowace aya kake fassarawa, za ka lura me take karantarwa. Aƙida ne, ka tafi su Ibnu Kathir. Bana baka shawaran irin su Al-Kashshaf na Zamakhshari, za ka je ka ɓata in ka tafi irin wa'innan. Akwai wasu tafsirai irin su Fakhrur Razi da sauransu, nan ma za ka iya ɗauko wasu abubuwa. Sai ka duba wani malamin da suke bayani kan aƙida ta Ahlus Sunna. Idan hukunce-hukuncen shari'a ne, ga inda za ka je. Idan abin da ya shafi kissoshi ne na annabawa, ga inda za ka je. Kowanne sai ka samu akwai tafsirin da in ka ɗago shi kawai ka san abin da za ka samu abin da kake buƙata. Shekarar da na fara tafsiri, kowane ayoyi in zan fassara sai na duba tafsirai guda 7 zuwa 10. Guda 7 zuwa 10. Daga baya da na gano logan abu sai na gane a sai kowanne ma da inda fi ƙwarewa. Saboda haka kowace aya nake fassarawa na san tafsirin da zan koma in samu waraka kawai. Don wasu maimaici ne, abin da ka karanta a nan shi za ka karanta a can, shi za a karanta. Sannan akwai abin da ba za ka samu a nan ba sai ka je a can. Wannan ma ba ka same shi a can ba sai ka je a nan. To kawai duk ayoyin da suke gaban ka wanda za ka fassara kawai meye ne, kowace aya da abin da ta kunsa, sai ka gano tafsirin da ya kamata ka je ka duba, ko ɗaya ko biyu kawai shikenan ya wadatar da kai ka samu. Wancan ma haka, wancan ma ma'anan da kake nema tana cikin wayancan tafsirai, shikenan sai ka samu sauƙi na nazarin wato ainihin tafsiri. Wannan dai shine shawara idan shi mutumin tafsiri yake son yayi. In kuma karanta tafsiri yake son yayi, ya je ya karanta tafsirul Jalalaini a wajen malamai. In ya kore ya fahimce shi, to sai ya faɗaɗa kuma tafsirinsa da sauran littattafai na tafsiri wanda suke dogaye. Na'am. Na'am. Yace Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an ban ambace shi ba. Abin da yasa ban ambace shi ba, na ambaci abun nan tafsirul Jalalain. Idan ka san tafsirul Jalalain ka je ka karanta Raddul Azhan, za ka samu galibi ya ɗauko daga Jalalain ne. Kawai abin da ya bambanta da Jalalain shine yana faɗan maudu'in sura. Ka gane, duk inda ya faɗi sura ce wannan suran tana karantar da kaza. Amma bayanai da zaka samu zaka same su a can, sai dai ɗan wasu wurare da ba za a rasa ba. Dole a samu ɗan bambanci, amma asalin tafsirin Raddul Azhan asalinsa tafsirul Jalalaini ne. Wannan shine. Na'am. Ne. Okay.
Assalamu alaikum. Sai wanda suna neman addu'o'i malam, kamar wanda yake bai shi da mai gidan su samu sarauta, suna neman addu'a da nasiha, sai kuma masu addu'o'in biyan buƙata, sai malam ya wasa su cikin addu'a. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Eh, an gane. To wayannan da suke neman addu'o'i, Allah ya biya musu bukatun su na alkhairi. Allah ya ba su lafiya marasa lafiya. Akwai dan uwa da muke tare da shi a nan wanda ɗansa bai da lafiya, kullum muna tare a nan, yau bai zo ba, muna fatan Ubangiji ta Allah ya ba yaronsa lafiya. Allah kuma ya ba shi lafiya cikin gaggawa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم برحمتك عمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.